Game da abin da shahi inuwa, na yi bayani cewa kamar a lokuta uku ne a cikin shekara. Wasu lokuta rana za ta kasance bisa tsakiyar kanka in ta kawo tsakiya, wasu lokuta kuma ka ga tana gefenka na dama ko na hagu. Kaga lokacin take tsakiyar kawuna, in ta kawo tsaka, inuwa ka za ta kasance ƙarƙashinka kamar siffar da'ira haka. Inuwa ka za ta kasance ga kana tsaye, ga inuwa ta zagaye ka. To nan wannan inuwar ta wannan da'ira ɗin ba ka sawa da ita wajen lissafi. Kaga shi kenan in ka miƙe tsaye a cikin rana ka ce za ka yi wannan awan, sai ka ce bari ka diba haka, ko da haka diba sai ga inuwar kanka da hullarka sun kawo nan kila, sai ka ce alhaji ta karkata, ta karkata, alhaji shi karkata. To da haka yi, kaga dole inuwar hullarka da kanka ta faɗa nan gaba. Daga nan sai ka ta ganin kamar inuwar ka ta hita kenan, kamar rana ta yi bayan ka, alhali kai da ka karkata da kanka haka. Haka za ka yi sai a diba. Kaga kenan hanya mafi sauƙi ka samu wani abu tsayayye ka sa cikin ranar, kana ganin sama ne har ƙasa ne, sannan kana ganin inuwa ta. Za ka iya cire inuwa ta ƙasa ne, sannan abun da ya hau bisa ga wannan yana nuna cewa rana ta karkata. To wannan shine abun da annan ne game da sallan magariba. Ƙololon rana na ɓacewa, to ta shiga lokacinta ne har zuwa ɓoyuwar shafaƙi, wanda a shafaƙa humratun baqiyatun ba'da ghurubi qurs shams, ja ne da ka ragewa bayan ƙololon rana ya ɓace. Za ka ta ganin abu kawai gijimari haka, to har sai ya ɓace lokacin sallar magariba ya fita. To haka akwai kuma lokacin da muke kallon taurari, kamar misali cewa musallam badiru bi hatulu an najm, ku yi sauri ku yi sallar magariba gabanin tauraro ya hito, wanda wannan kuna zama thuraya ne, wanda wannan sai wanda ya san yadda taurari suke a sama, don wani zai ɗauka kawai kawo wace suke, alhali ba tarwace suke da mutum ka tsammani ba, tsare suke. To wannan dai a taƙaice ne game da abin shahi inuwa kenan. Game da alfijiri kuma ya kamata mu san cewa musamman a wajen ɗauka azumi, da mutane sun sha haramta ma mutane masu azumi cin abinci a wajen sahur da sunan 'yan kalandun nan. Ka je mutum ya riƙe lasifika da cewa alfijir saura minti kaza kusa, kuma ba wanda ya faɗa mai in ba wannan kalandar ba. Inda ci Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Kaga ba wanda ya saka cewa aje sahur saboda alfijir na gab da fituwa. Ci akai ai tasha har sai ya bayyana, ba gab da bayyana ce ba, babu hujjar wannan. To ya kamata dai mu yi hatara game da wannan lamari, saboda duk lokacin da ka haramta mutane abin da Allah subhanahu wataala bai haramta musu ba, to akwai hadari mai girman gaske. Dole ka san cewa kai mai bayani ga waɗannan lokutan, saboda haka bari sai kana da yaƙini game da lokaci, sai ka ce musulmi yanzu abinci da abun sha da duk abun da ka azumi ya haramta ga mai azumi, don shi amma da kiran sallar ka na biyu. Ko kuma sallar azhar ta wajaba gare ku ya ku mukallafai da sallah, shi amma ana kiran sallar ga azhar. Ko jama'a sallar azhar ta wajaba akan ku a sallar la'asar, shi amma ana kiran sallar ka ga sallar la'asar. To yanzu dibe da zaka ce mutane sallar azhar ta wajaba alhali kuma ta wajaba ba. Dibe da zaka ce mutane jama'a sallar la'asar ta wajaba alhali kai baka da tabbacin ta wajaba. To zaka zo ka yi ma Allah ƙarya ka ce ta wajaba kuma baka da tabbacin ta wajaba. Wannan shi a haɗa lokutan sallah. Saboda haka wannan shi ne a taƙaice. To lokacin da rana take tsakiya kenan, lokacin da rana take kuma gefen dama ko gefen hagu in ta kai tsakiya, abu lura anan shine inuwa za ta kasance kafaɗa da kafaɗa da kai. Wato idan rana tana nan ne a tsakiya, kai kana nan ne, ba ta biyo tsakiyar sama daidai da ba, idan ta yi nan za ka ga inuwa ka daidai da kai, kafaɗa da kafaɗa da kai. Wannan daidai yake da tana inuwa ka tana tsakiyar ka, ƙasanka, idan rana tana tsakiya. Sau rana ba ta karkata ba. Ana nan ita karkata za ka ga inuwa ka daga haka ta yi haka. Wannan alama karkatawa rana kenan daga tsakiyar sama. In kuma nan take gare ka wani lokaci na shekara, idan ta kawo tsakiya za ka ga inuwa ka nan gare ka, kafaɗa da kafaɗa.
Ɓangaren dama. Idan ta karkata za ka ga inuwarka ta hito ta yi haka, daga kafaɗarka ta gita ta yi haka, alama ta karkata kenan. To wannan su ne abubuwan lura guda uku: tana tsakiya ko tana dama ko tana hagu. Wannan shine abun lura. To daga nan kuma lissafi yana nan game da inuwa har zuwa ƙarshen sallar azhar, har zuwa farkon la'asar, har zuwa ƙarshen la'asar, cewa inuwa abu ta yi tsawo ne har sau biyu shine ƙarshen lokacin sallar la'asar. To wannan kenan. A inda aka fito wasu suna amfani da abu da aka ce ma azawila, wato wani agogo ne da kamar faranti ne haka da lambobi, sai a samu wani abu kamar sanda haka sai a kai tsakiya, sai ya kasance lambobin suna auna inuwa abun. To kaga wannan ya kusa ga agogon musulunci game da abin da lokutan sallah da aka rataya akan inuwa ababe. To wannan shine dai a taƙaice. Yanzu bayan mun sallar azhar ne kenan, rana ta riga ta karkata daga tsakiyar sama. Da ba ku riba maimakon mu ganta haka kamar yadda muke gani a wasu lokuta a cikin shekara, idan rana tana tsakiya sama daidai daidai, in ta karkata inuwa ka za ta faɗa hannu riga da inda rana take. In rana tana bayan ka, inuwa ka daga hasken rana za ta faɗa gaban ka. Da ma ku diba yanzu ga inda inuwa take nan da kaga ba haka a gabas ba, ga inda gabas take. Abin da ke faruwa shine a waɗannan lokuta rana ba bisa tsakiyar mutane take bi a nan yankin namu ba. In za ta wuce daga gabas zuwa yamma gehe take. Saboda yanzu haka rana tana gehe na bayan ta karkata. Ina take? Ku dibi inda inuwa ta take. Saboda rana tana nan ne. Mun fice da ku? Yawwa. To lokacin gabanin ta karkata, wannan inuwar ta haka za ta kasance. Saboda lokacin da kaga inuwar ka haka, ka faɗa da ka faɗa da ka san rana bata karkata ba. Inda kaɗan kaga ta hito haka, to ka san cewa ta karkata. Saboda lokacin azhar ya shiga. Saboda a wannan lokaci ba za mu kalli rana gaba gare mu ba idan muka tsaya muka kalli gabas, don ba ta kasancewa haka nan. Saboda a wannan lokaci da lokacin sanyi na shigowa, rana haka take gefe. Shi yasa lokacin take saman kai tsakiya, in ta kawo tsakiyar sama to lokacin zafi ne, kuma lokacin ya fi zahi. Yanzu wannan na nuna cewa rana ta yi nisa daga ƙasa bisa ga yadda take lokacin da tana kasancewa tsakiyar kai, in ta kasance tsakiya. Wani lokaci a cikin shekara kuma nan za ka ga inuwat, saboda rana ta koma tana hitowa haka, tana gitta ka a nan ne a sama. To wannan shine abun lura. Kenan muna da ababe guda uku. Abu na farko, idan rana tana biyuwa tsakiyar saman kawuna a nan yankunan namu, wanda tana haka na wasu lokuta a cikin shekara, idan tana tsakiya daidai daidai, in ta kawo tsakiya inuwa ka za ta kasance ƙarƙashinka a matsayin da'ira. Wannan inuwat sai ka sa wani abu ko a sa wani abu a zagaye ma ita, ba ta cikin lissafin cewa rana ta karkata. Yanzu bai yiwuwa ne saboda rana ba saman kai take ba. Kamar misali idan tana saman kai, in ka tsaya daidai daidai, inuwa ka za ta kasance ƙarƙashin ka. To wannan inuwa da a ƙarƙashin ka, ai kawai da'ira za ta bayyana. To sai a zagaye ta. In ka zagaye ta, duk abun da ya hito daga wannan da'irar alama ce cewa rana ta karkata. Amma ba ka lissafa da wannan inuwar da ƙarƙashin ka, don taka ce ita ko da mata asali ba ta nuna rana ta karkata. Wannan shine abin da wasu ka lissafa da shi. Sannan ba za ka diba haka ba, don yanzu in ka diba haka, in rana tana saman daidai daidai, za ka ga har da inuwar kanka da hularka ta hito daga ƙarƙashin, daga inuwar da ƙarƙashin ka, wanda in baka ankara ba sai ka ɗauka cewa rana ce ta karkata, alhali kanka ne ya karkata, inuwa ce ta bayyana. Wannan kenan. Saboda waɗanda su ne lokuta guda uku da aka gare mu game da abin da shafi wato inuwar abin da a bisa bayan ƙasa a nan yankunan namu, da kuma ina ka hitowa, ina taka faɗuwa, ina take bi in ta kawo tsakiyar sama. Wannan duka sani ne dole ne ga waɗanda za su sanar da mutane lokutan sallah. Sannan bai yiwuwa kamar da ke cewa yanzu ga wannan inuwa ƙarara, sannan wani ya koma ga wayannan lokuta na takarda ya ce mana lokacin azahar yayi ko lokacin la'asar yayi. Bai yiwuwa haka nan, sai in wannan ya cutura, bai kuma cutura ba saboda gaya.
Wannan shine abun nufin cewa lokutan ibada suna shiga ne da yaƙini, sai da yaƙini suka shiga. Sannan kuma ba a karkata daga wannan yaƙini zuwa ga mafi rinjayen zato sai dai yaƙini ya ci tura. Wannan shine dai a taƙaice. Eh.